A rumfar mai shayi, ku fito jama'ar mu mu sha shayi. Yau rumfar mai shayi ta cika ga 'yan shan shayi. Duniya juyi juyi, ai zafi ai sanyi. Yau rumfar mai shayi ta cika sai dai labari. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Wani zaka ga ya zauna ba shi da aiki sai gulma. Wani ko in har ya shigo cikin rumfar sai ya rigima. Ta leƙo ta koma a cikin sai da gogarma. A rumfar mai shayi ta cika sai dai labari. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Wani zaka
A biki ba da kuɗin ba.
Ah, yi haƙuri, na manta ne.
Ba komai. Jamila, ya kika gani, na iya ko?
Ai dama za ka iya. Gayu, da zan baka shawara ka ɗauka da na baka.
Ah, me zai hana ni ɗauka? Ai da na ji daɗin shawarar nan.
Wai a kwanakin nan ka je rumfar Nafi'u mai shayi, ka ga yadda A'i take cinikin awara kuwa?
Wallahi na ji. Abin ya bani mamaki fa. Kuma ni na ga ai bata daɗe da fara awarar ba, amma kin ga yadda take ciniki kuwa?
To shine na ce kai ma me zai hana ka ɗan samu wani guri ka fara sana'an sai da awara, don kaga yanzu fa maza sun ajiye girman kai sun rungumi sana'an sai da awaran nan.
Ana yi muna jin daɗi.
Kai.
Haba Jamila. Yanzu ke ce zaki ce in fara sana'a sai soya awara dan Allah dan Annabi? Yanzu ni kamar ni gayu in rasa sana'ar da zan yi sai sana'ar soya awara?
To menene a ciki? Sauran mazan da suke sana'an fin su kai, gayu ka rage girman kai. Don kaga yanzu ba baban da zai ɗauki yarsa ya ba jobless like you.
Jamila, Ubangiji Allah ya miki albarka. Kai kuma gayu, ya rage naka. Idan za ka ɗauki shawara ka amfani da ita, fine. Idan ba za ka ba, wannan kai ka jiyo.
Wallahi kuma labu. Mayu, idan zai ka yi sana'a din, ni da in zai ka yi sana'a wara-wara din, ni da kai na zan ɗauka maka in baka kwano 2 ne wake mai soya, cuta ma ka je ka yi abin da za ka di.
Ai ɗan gwari, haɗuwa za mu yi mu ahalin wannan rumfar. Mu haɗa wa gayu kuɗi mai tsoka da zai jarin auren nan. Kaga shi kenan ba zai ƙara magana cewa ai containers tana kan ruwa, waye mutu waye rai ba kaza, shi kenan kaga mun toshe bakin Allah.
Kai gayu, kana ji na? Tsaya ka ji. Ka ga duk shawarar nan da ake baka, wallahi inda za ka fara auren, ni kaina zan zama one of your customers, in zo ina siya yau gobe ta 100 ko ta 150 zuwa 200, ko ba haka bane kalla?
Ka ga abokina, ka yadda da shawarar da aka baka. Ni kaina zan je in nema maka gurin da ya dace da sana'ar awara.
Na rantse da Allah dukkan ku sai dai ku mutu. Hassada ce da baƙin ciki kuke akan arzikin da Allah ya mu. Kuma wallahi na gaba ya riga yayi gaba wallahi.
Yanzu idan na fahimci kai Allah gayu, wane ne na gaban? Kai ne na gaban ko kwantinonin da kake kawo daga ƙasashen waje?
To kai da kake wannan maganar, ba zuwa kai ka same ni Allah annabi in taimaka in baka aron kuɗi za ka yi fentin rumfa ba, kuma gashi nan kayi?
Ni?
Kuma na rantse da Allah da na yi niyyar in ban ma kuɗin, amma wallahi yanzu sai ka biya ni wallahi. Allah ko ya gaya muku lokacin da ya zo ya same ni ya ce in bashi aron kuɗi.
Amma kai ka zo ka gaya musu lokacin da kake cin kaya na bashi ka tafi kana yan mata ƙarya.
Ai wallahi ni kowa ya san ba shan shayi ne yake kawo ni rumfan nan ba.
To kaga wannan sirrin mu ne da ni da ke littafi guda na rage.
Alan Habu.
Eh.
Anya maganan nan ba da gaske bane ba kuwa?
To ku ba kun fi kowa zama shaida waye gayu, wace irin halayya ce ba. Ka manta mutumin da ya ce ya yi odar kaya kwantononi ba kwantena ba a jirgin sama kuma don ya taimaka wannan gari?
Wai Isa, ka san mikin mamaki? Shi gayu gashi dai an ba shi shawara mai kyau ko?
Eh.
Amma shi gani ke kamar an tozarta shi, an ci mutuncinsa, an yi masa abin da bai kamata ba.
Kuma wallahi da zai tsaya amfani da shawarar da aka bashi, da ya amfana.
Sama'ila, kuma wannan ya saka damu ruwansa.
Abin da bai gane da shi ba shine, a kowane sabga da kana gani ko, to ka zama mai cin gashin kanka. Shine 'yanci, ko ba haka ba ne? To duka wani abu da zai faru daga baya, wani ya zo ya ce ya baka kaya kana juye da shi, amma dai kana cin gashin kanka, bai sai maka wani wulakanci ba.
Wallahi ko ɗan gwari, ai kamar yadda iyayen gida suke yi ne a siyasa. Sai su ɗauki ɗan takara, su yi masa riga, su yi masa wando. To ta yaya idan suka bujuro masa da buƙata ya ce ba zai ba?
Kai, ni fa ji ne an ce a kwana biyun nan da suka fice Alhaji Usman ya tattara yaransa gaba ɗaya, yana gaya musu cewa zai saka ranar da zai fitar da ɗan takarar fati na ciyaman na fati, sannan kuma da ɗan takarar ciyaman na local government.
Kai, ku ji da Allah, wani irin mulkin kama karya. Sai ka ce a lokacin jahiliya. Eh, yanzu sai wanda ya zaɓa ya ga dama shine zai takara?
Haka ne ga malam Kamala abu. Ai idan 'yan katira sun ci kujeru nasu, to shi Alhaji Usman din shi ne zai juye da su, sai abin da ya tsara shi ne abin da za su yi. Kaga wannan kuma ba tsari ba ne.
To kai yanzu ɗan gwari, idan wannan tana faruwa, ta yaya talaka za su amfana da roman demokuraɗiyya? Ai ba wani abu da za su amfana.
Kuma da radiya dai.
A'a, demokuraɗiyya na ce.
Ai a fakaice Sama'ila, irin waɗannan iyayen gidan a siyasa su ne suke juya ƙasar, saboda ai yaransu ne. Kama tun daga kan kansila, ciyamomi, 'yan majalisu, gwamnoni, kai hatta political appointees da ministoci, duk yaransu ne.
Subhanallah. To kun ga yanzu ba abin da za a iya a ƙasar nan ba tare da saninsu ba.
Kwarai kuwa Malam Habu. Shi sa za ka ga gwamnatoci ba su da wani sirri, saboda yaransu ne gaba ɗaya a kewaye da su.
Gaskiya ne Isa, kaga iyayen gidan 'yan siyasa wallahi ta ko ina ba su da amfani illa su dinga cutar da al'umma.
Ga kware kuwa, wallahi matuƙa mun bar su da wani iko din, mu kalatawa ko tudun da za mu dafa da shi, Allah sai ya rasa da shi.
A ɗan gwari, Allah ma zai kiyaye.
Ƙwarai kuwa, Allah zai kare, amma mu sani sai mun tashi tsaye mun yaƙi wannan mummunar aƙida tasu.
Gaskiya ne Malam Habu, lallai fa mummunar aƙida. Saboda dama gaba ɗaya sun mamaye madafan ikon, kuma gaba ɗaya ba dan talaka suke ba, saboda kansu suke yi.
Ƙwarai ko Isa, wallahi ka gane, sai mun tashi tsaye mun jajirce domin mu kori wannan barazanar a cikin al'umma, don in ba haka ba wallahi ba inda za ta kai mu, ba abin da za mu amfana.
Shakka babu Sama'ila, kuma za mu iya, don mun taɓa gwadawa a zaɓen da ya gabata. To idan muka yi irin abin da muka yi a zaɓen da ya gabata, to ina mai tabbatar maka Alhaji Usman da yaransa ba za su taɓa kai labari ba.
Isa ne ƙwallo, ai mu duka mu ne matsala da mu. Da a ce za mu yi karatu mai sunuwa, to wallahi da 'yan siyasa sun daina yin cin mutunci da mu irin wannan.
Gaskiya ne ɗan gwari, wallahi mu ne matsalar kanmu da kanmu. Idan muka fuskanci haka kuma muka yarda da cewa, to wallahi tallahi sauƙi ya zo.
To yanzu menene abin yi Malam Habu? Ga dai zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi is approaching. Alhaji Usman ya ce zai tsaida 'yan takarkarinsa. In kuma ka duba matasa sun tsaida shi Sani Prof saboda shi suke da buƙata. To me zai faru kenan?
To, lallai za a fafata tsakanin gaskiya da ƙarya kenan.
Kware kuwa wannan, insha Allahu karya sai ya ji kunya. Gaskiya ne zai yi sai nara insha Allahu. Ni dai shawara na da al'umma shine mu zama cikin shiri. Sai da wannan kari wallahi siyasa na kowa da kowa ne. Shine abin da ya kamata a yi ai.
Tsakanin talaka da yake neman sauyi da kuma Alhaji Usman ubangidan 'yan danniya da babakere.
Rumfar mai shayi na da ababen mamaki, da akwai kuma 'yan ƙarya dangin ga gizo ga ƙoƙi. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Da akwai kuma 'yan kore masu rabo na munafurci, akwai kuma dolaye gwanaye fannin shashanci. Kai, a rumfar mai shayi akwai 'yan ji da wulaƙanci. A rumfar mai shayi da masu ƙaunar zalunci. Kuma ga wasu sai naci, ga wasu nan ba sassauci. Rumfar mai shayi, Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Da akwai 'yan soyayya da ba sa son ai hamayya, da akwai 'yan soyayya.